Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zarge-zargen da shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi akan cewa Najeriya da Faransa suna ƙoƙarin tayar da hargitsi a ƙasarsa. Wata sanarwa da ministan watsa labaran Najeriya, Muhammad Idris, ya fitar ranar Alhamis, ta ce waɗannan zarge-zarge ba su da tushe balle makama, domin Najeriya bata taɓa ƙulla wata alaƙa a bayyane ko a ɓoye da Faransa ko wata ƙasa ba don ɗaukar nauyin hare-haren ta'addanci ko tayar da hargitsi a jamhuriyar Nijar sakamakon sauyin mulkin da aka samu a shugabancin ƙasar, a cewar sanarwar. Wannan sabuwar takaddamar ta fara ne bayan fitar wata hirar bidiyo da shugaban Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi da kafar yaɗa labaran ƙasarsa, inda a cikinta ya ce sun jima da baiwa gwamnatin Najeriya bayanan sirri game da yadda Faransa take shirin kafa sansanin 'yan ta'adda na ƙungiyar Lakurawa a arewacin Najeriya. Sannan Janar Tchiani ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya na da masaniya game da ayyukan Lakurawa da kuma yin watsi da shawarwarin da suka bata game da 'yan ta'addan. Kazalika, Tchiani ya yi zargin cewa Faransa tana baiwa Najeriya taimakon kuɗi don kafa wani sansanin soji a jihar Borno da sunan yaƙi da ta'addanci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta dukkan waɗannan zarge-zarge da shugaban Nijar ɗin ya yi mata, kuma ta bayyana su da marasa tushe. Minista Muhammad Idris ya ce gwamnatin Najeriya ko jami'anta ba su taɓa sa hannu wajen ba wa wata ƙungiyar ta'addanci makamai ko tallafawa wata ƙungiyar ta'addanci ta kai hari a jamhuriyar Nijar ba. Sanarwar ta ci gaba da cewa babu wani yanki na Najeriya da aka miƙa wa wata ƙasa ta ƙetare domin ayyukan zagon ƙasa ga jamhuriyar Nijar. Ministan ya ce ba kamar wasu ƙasashe ba, Najeriya bata taɓa barin wasu ƙasashen waje sun kafa sansanonin soji a cikin ƙasarta ba. A wani ɓangare na martanin da ta mayar wa Nijar, ita ma gwamnatin Najeriya ta yi zargin cewa zarge-zargen shugaba Tchiani mummunan ƙoƙari ne na kawar da hankulan mutane daga kurakuran da gwamnatinsa take tafkawa, a cewar sanarwar ta Najeriya. Dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ta fara yin tsami ne tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a shekarar 2023. Wannan yasa daga bisani Nijar da Burkina Faso da kuma Mali suka yanke hulɗa da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, ECOWAS, wacce shugaban Najeriya Bola Tinubu ke jagoranta a yanzu. Nijar da Burkina Faso da kuma Mali sun kulla wani ƙawance a tsakaninsu wanda suka kira ƙawancen ƙasashen Sahel, Alliance of Sahel States, kuma ƙasashen uku waɗanda suke ƙarƙashin mulkin soji sun bayyana cewa ECOWAS ba ta kare muradunsu na tattalin arziki da na siyasa. Ita ma ECOWAS ta mayar da martani kan zarge-zargen da shugaba Tchiani ya yi wa Najeriya, inda ƙungiyar ta ce tana goyon bayan Najeriya wajen yin watsi da zarge-zargen da ake yi mata na taimakawa 'yan ta'adda. A wata sanarwar da ECOWAS ta fitar ranar Alhamis, ƙungiyar ta ce Najeriya ta daɗe tana taimakawa ƙasashen ciki da wajen yammacin Afirka wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Ƙungiyar ta ce saboda haka ta musanta duk wani zargi da ake yi wa Najeriya, inda ta ce ƙasa mai irin wannan karamci da kyautatawar ba za ta kasance tana taimakawa ta'addanci ba. Kuma ECOWAS ta yi kira ga ƙasashen yankin da su rungumi tattaunawa maimakon yaɗa zarge-zargen da ba su da tushe.